Messi ya koma Inter Miami ta ƙasar Amurka, sannan kuma ku ce Arsenal ta kammala ɗaukar Declan Rice. Dan wasan gaba na Argentina wato Leo Messi ya sanya hannu akan kwantaragi da ƙungiyar Inter Miami da ke ƙasar Amurka da zai kai shekarar 2025. Messi, wanda ya lashe kyautar ɗan wasan duniya wato Ballon d'Or har sau bakwai, ya bar ƙungiyar PSG ne ta Faransa a ƙarshen kakar shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Messi, wanda ya jagoranci tawagar ƙasarsa wajen lashe kofin duniya a Qatar a bara, ya ce, "Ina matuƙar farin cikin buɗe wani sabon babi a sana'ata a Inter Miami da ke ƙasar Amurka." Ɗaya daga cikin mamallakan ƙungiyar ta Inter Miami wato David Beckham ya ce sayan Messi da ƙungiyar ta yi abu ne tamkar mafarki. Messi, wanda a baya bai taɓa buga wata ƙungiya wasa ba a wata nahiya baya ga Turai, ya ƙara da cewa wannan babbar dama ce da za mu yi aiki wajen cimma nasarori. Inter Miami ƙungiya ce da ke wasa a babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Amurka wato MLS, kuma da yiwuwar zai buga ƙungiyar wasa a karawar da za ta yi da ƙungiyar Cruz Azul ta ƙasar Mexico a ranar 21 ga watan Yuni. Messi ya lashe kyautar Ballon d'Or har sau bakwai, kuma ana sa ran zai iya sake lashe kyautar a wannan kakar ta bana bayan jagorantar ƙasarsa wajen lashe kofin duniya. Dan wasan ya ci wa PSG ƙwallaye 32 a cikin wasan 75 da ya buga mata a kakar da ta gabata, inda ya ci ƙwallaye 16, ya kuma taimaka aka ci wasu ƙwallayen 16 a gasar League da ƙasar Faransa. Messi ya koma PSG ne a shekarar 2021 bayan ya kwashe shekara 21 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma shine ya fi kowane ɗan ƙwallon ƙafa ciwa Barcelona ƙwallaye a tarihi, inda ya zira ƙwallaye 672, ya kuma lashe gasar La Liga guda 10 da kuma gasar zakarun Turai wato Champions League guda huɗu da kuma Spanish Cup guda bakwai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kammala ɗaukar ɗan wasan nan wato Declan Rice na ƙasar Ingila akan kuɗi fam miliyan 105. Fam miliyan 100 ne gundarin kuɗin, yayin da fam miliyan 5 kuma na tsarabe-tsarabe ne. Sanarwar da Arsenal ta bayar ya biyo bayan wani saƙo da Rice ya wallafa mai shekaru 24 a shafinsa, inda ya bayyana wa magoya bayansa cewa matakin da ya ɗauka na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham zuwa ƙungiyar Arsenal abu ne mai matuƙar wahala. Dan wasa mai buga a tsakiya shine na uku a cikin manyan 'yan wasan da Arsenal ta saya don bayan buɗe kasuwar musayar 'yan wasa da ake ci gaba da yi a halin yanzu, bayan ɗan wasa Kai Havertz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma Jurrien Timber da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Rice ya ci ƙwallaye 15 a cikin wasannin 245 da ya buga wa West Ham tun bayan zuwansa ƙungiyar lokacin da yake da shekaru 15, bayan towarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta horaswa ta Chelsea. Tun farko dai sau biyu West Ham tana yin watsi da tayin da Arsenal ta yi kan ɗan wasan Rice bayan ta yi wa ɗan wasan nata farashin fam miliyan 100. A baya Manchester City ta janye bayan da ta taya ɗan wasan fam miliyan 90 ba tare da West Ham ta sakar mata shi ba.